Za su iya faɗin kalamai da yawa kansa, maganganunsu za su yi yawa game da shi, za su faɗi mabambantan abubuwa a kansa, za su kushe shi, sannan su kawo wasu abubuwan da za su fito da baƙinsa. Za su so su nuna rashin tasirinsa, ingancinsa, rashin gudunmuwarsa. Za su so a ce sun kai sa zuwa matakin ƙasa domin nuna cewa bai kai ba. To amma ku sani, kuma su ma su sani, tasirinsa ya mamaye duniya, ingancinsa ya fito a zahiri, falsafarsa ta kasance abin kallo, gudunmawarsa ba ta iya ɓoye kanta, ƙoƙarinsa zai kasance barazana, sannan kuma zai ci gaba da kasancewa jagora. Shi ɗin jagora ne, shi ɗin abin kallo ne, kuma shi ɗin abin alfahari ne. Cikin wasanni 19 a gasar cin kofin duniya, ɗan wasan da ke da ƙwallo 19. Ɗan wasan da ya kasance mafi yawan samar da ƙwallo a wasan zagayen kora a gasar cin kofin duniya. Ɗan wasan da tun yana da shekaru 18 ya samu damar rungumar wannan kyakkyawan kofin da ya kasance yana sanyaya zuciyar duk wani masoyin ƙwallon ƙafa. Kofin da ya kasance mafarki ga duk wani wanda yake taka leda. Ɗan wasan da ya kasance ya nuna tasirinsa tun daga lokutan yarinta. Ɗan wasan da falsafarsa ta nuna sa tun daga wata rayuwa ta Monaco. A PSG ya kasance jigo, ya kasance tsayayye filar da take samar da nasara wadda ta zama abin kallo. Duniya ta maganti kansa a mabambantan lokuta. Za ma a yi ƙoƙarin fusata shi, to amma abu ɗaya ne kawai yake biyo baya: murmushi daga fuskar ɗan wasa Kylian. Za su yadda cewa bayan Lionel Andres Messi Cuccittini ne, bayan Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, babu wani tasiri, babu wata falsafa, babu wata ƙawa da ta zagaye kyawun duniyar wasanni bayan ƙawar da muka samu daga wajen ɗan wasa Kylian Mbappe. Babu wani wanda suke a ma'auni ɗaya, babu wani wanda ya kasance yana taku daidai da takun da Kiki yake wajen kafa tarihi cikin duniyar wasanni. Babu wani ɗan wasa da ya kasance yanzu suna daidai sahu ɗaya da ɗan wasa Kylian Mbappe. Za ma su faɗi abubuwa da yawa kansa, za su ƙi amincewa da hakan, za ma su ce bai kai ba, za ma su ƙaryata wasu kalaman. To amma tarihinsa, aikinsa, gudunmawarsa su ne suke nuna sa matsayin jagora. Su kira sa da sunan da suke so kira sa: mai mulkin mallaka, mai mulkin kama karya, mai abin da ya so, jagoran da baya saurara, girman kai, jiji da kai, faɗin rai. Amma dai duka kalaman za su ƙare akan cewar Kiki shine jagora, Kiki shine abin kallo, Kiki shine madogara. Kylian Mbappe, Malam Kiki, tarihin duniyar ƙwallon ƙafa, Mr. World Cup, Kylian Mbappe.